ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake dawo da mu karatu na wannan littafi mai albarka, Miftah Darus Sa'ada, na al-Imam Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sadar da mu da alkhairin da yake cikin shi, ya kuma kare mu daga zalla, ya kare mu daga makaid na shaitan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da gaskiya akan harsukan mu, sannan ya ba mu daman iko da gaskiya ɗin. A mako da ya gabata mun tsaya ne a wurin da Malam yake magana cikin muqaddima da yake na littafi shi, da yake sifanta mutanen da Annabi alaihi salatu wasalam ya sifanta su da at-ta'ifa al-mansura, alladhina su ne ta'ifa wanda suke ababen taimako, ya ai Allah zai taimake su. Shine ke cewa la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Hadisin ta'ifatul mansura wanda Ash-Shu'ba, wanda Al-Mughira bin Shu'ba ya rawaita, hadisi ne mutawatir kamar yadda malaman hadisi suke bayani akai. To mun tsaya a nan ne, yanzu mu ci gaba da magana akan inda yake cewa su waɗannan ta'ifa mansura ɗin yana daga cikin aikinsu da suke yi, yad'una man dalla ila al-huda, suna kira zuwa ga duk wanda ya ɓata zuwa ga hanya ta shirya. Sannan wa yasbiruna minhum ala al-adha, sannan kuma suna yin haƙuri da cutarwa da zai fito daga su waɗannan mutane ɗin. Wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama, sannan kuma suna amfani, suna haskaka ma mutane waɗanda suke makafi, ai suna haskaka ma makafi. Da me suke haskaka musu? Da hasken Allah subhanahu wa ta'ala, ai da hujjoji da dalilai, kamar yadda Allah ce: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani." Yani Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabin shi akan ya gaya ma mabiyan shi cewa shi an umarce shi akan ya kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, akan dalili, akan hujjoji. Kenan wannan shine manhajin da ya kamata duk wanda zai kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama yana tafiya a kai, ai yana tafiya akan burhan, yana tafiya akan dalili, shine tafiya akan basira, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi yasa sai malai ce wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama, yani su waɗannan bayan Allah da suke ta'ifa mansura suna tsaye, suna kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah, sannan kuma suna haskaka musu da hasken Allah, ai da dalilai da hujjoji wanda suke daga Allah subhanahu wataala da hadisai ingantattu daga wurin annabinsa alaihi salatu wassalam. Su suke haskaka ma? Sai ce ahlal ama, mutanen da makanta ta shafe su. Mutanen da makanta ta shafe su. To kalmar makanta duka mun sani, daga an ambace ta ana nufin makancewa na ido, yani wannan ido hissi ya zamanto ya samu matsala. Idan ya makance daina gani, to a al'ada in aka yi itlaqin makanta, to kai tsaye abin da hankali yake tafiya kenan, kai tsaye abin da tunani yake tafiya akan cewa ai wannan mutumin makaho ne. To amma ko shakka babu, abin da malai yake nufi a nan yana magana akan asalin makanta wanda ayoyi da hadisai sun tabbata da bayani akai, akan wace makanta ake nufi, shine makanta wanda yake na zuciya. Yani makanta ta zuciya ita ce makanta. Isa Ibn Kasir ya ambata a cikin tafsirin shi yake cewa laysa al'ama amal basr, ya ce ai makanta ba shine makanta na ido ba, wai na ido dai na gani, wa innama al'ama amal basira. Lalle lalle dai ita makanta ita ce makanta wacce take ta zuciya.
Shi sa a ce yake cewa ana wa man ittaba'ana ala basiratin ana wa man ittaba'ani, yani maka wa innamal ama amal basira, shine zaman to mutum basiransa ta toshe. Ita kuma basira mahallinta ita ce zuciya. Shi sa Allah yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Yani makanta ta haƙiƙa, ba makanta ta ido ba, domin akwai makafi da yawa wanda suke masu ido ne, ko shakka babu, saboda Allah ya haskaka zukatansu, suna iya fahimtar gaskiya, suna iya bin gaskiya. Amma akwai wanda an jarrabe shi da bata, wanda ga idanun nan bolo-bolo, ba abin da ba sa gani na zahiri, amma kuma ba sa iya ganin gaskiya. Sai ka gan shi ya kai ƙololuwa wurin ilimi na duniya, wani ƙwararren likita ne, ƙwararren injiniya ne, ya kai duk yadda ake tunani ko ya wuce duk inda ake tunani, amma Allah subhanahu wataala bai bashi tawfiqi ba, sai ya zamanto baya gani, waɗannan idanun ba sa iya ganin mishi gaskiya. Isa Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ai ba wannan idanu kawai dai gashi idanu ne, amma sai dai ya ga hoton duniya, ya ga zahirin abin da ake rayuwa da shi, amma asalin abin da Allah subhanahu wataala ya halicce shi domin shi, to fa shi bai da wannan basira din, wannan idon a toshe yake. Shi sa sai shi Ibn Kasir ya ci gaba da kawo magana, yake cewa wa innamal ama amal basira, ai makanta shine makancewa ta zuciya. Wa in kanat al quwwatu al basira salima, ya ce ko da ko a ce ƙarfi na gani na ido na zahiri yana nan da lafiyan shi. Sai yake cewa me yasa aka kira shi makaho? Sai ke cewa fa innaha la tanfuzu ila al-ibra, domin ba ta shi idon da yake da shi, wannan idon na ɓolo-ɓolo na zahiri din, baya iya gane mishi gaskiya, yani baya iya samun abin da yake na ibra. Shi kuma da'iman abin da yake gani na basira shine zama ma mutum ibra. Allah subhanahu wataala duk lokacin da ya koro wata kissa a Qur'ani, sai ka ji ya ce maka inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Ai ba wancan albasar, ba basar na ido ake magana ba kawai, ana magana akan ma masu ɗaukan ibara. Shi yasa sai ke ce mishi shi idon nashi ba ta hudawa, ba ta gano mishi ibra, yani ba ta ganin abu ta fahimci cewa eh lalle wannan kawun din akwai wanda ya halicce shi, kuma an halicce shi ba don wasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin ayoyi burjik: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ai ma'abota tsantsar hankali suna lura da ayoyi da suke cikin wannan halittu din da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. To shi waɗanda wanda aka jarrabe shi da ido da makanta na basira, to baya iya fahimtar wannan. Shi yasa ma sai ya ce maka ai halittar ma gabaki ɗaya nature ne ya samar da ita, yani shi bai dama da akwai wanda ya samar da ita halitta din ba. A sai ce maka tabi'a ita ce ta samar da mai halitta din. In ka tambaye shi kuma, to ya zai maka ta'arifin ita tabi'a din? Ya za mu gane cewa mecece ita tabi'a din? To ba zai iya gaya maka ba, saboda abu ne babu shi. To ko shakka babu kenan dole ya zama to akwai wanda ya samar da wani abu, domin hankali ba zai taɓa gaskata cewa akwai wani abu da ya samar da kanshi ba. To wannan ba a iya idrakin shi sai da me? Sai da basira, sai da basira. Amma albasar faqat, gani kawai, shi baya iya gane wannan. To da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala sai shi malai kawo yake cewa wala tadri mal ibra, ai wala tadri mal khabar. Ita dai wannan idon tunda ba ta iya gane ibra, abin lura, sannan kuma ba ta sanin mal khabar, yani kai menene hakikanin labarin ne, me yake faruwa. Da haka shi kawai yana nan a cikin ruɗu ne. Duk wanda yake Allah bai haskaka basiran shi da gani wanda yake na zuciya ba, to yana nan cikin bata ne. Idanunsa ko da sun kai guda goma sha nawa, ba iya fahimtan daidai, ba iya bin daidai, saboda bai ganin daidai din. Sai Allah ya ce mana fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. A wata aya yake ce mana wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Da haka magana akan amal qalb, yani abin da ya shafi zuciya, magana ce mai faɗin gaske, wacce kuma ita ce madarul umur ga baki ɗayan shi. Shi yasa malamai suke cewa alqalbu mahallu nazarillahi subhanahu wa ta'ala, alqalbu mahallu nazarillahi subhanahu wa ta'ala. Ai zuciya nan ne wurin da Allah yake gani. Wannan kuma karfafawa ne ko kuma tabbatar da hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam yake magana akai ne, hadisin da Abu Hurairah ya rawaito inda Muslim, a wurin Imam Muslim fi sahihi, yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala baya kallon jikinku, yanayin halittanku, ko kuma a sura, yani hai'an halittanku. Allah ba wadanne abin da yake kallo ba. Abin da Allah yake kallo, yana kallon mai zukatanku, mai zuciya take kunshe da shi. Idan zuciyar da take ɗauke da abin kirki, to ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yake kallo. To zuciyar da kuma take ɗauke da sharri, to nan ne wurin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce zuciya ta kasu zuwa gida uku. Yani zuciya ta kasu kashi kashi uku. Akwai kalbin salim, zuciya wacce take lafiyayya, ba ta da matsala. Zuciya wacce take lafiyayya, ba ta da matsala, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ta daga cututtukan zukata, wanda cututtukan zukata suna da yawa. Na daga cikin cututtukan zukata abin da ake kira hasada, hatta shirka da kafirci zuciya ne asalin masdarinsu. Kenan cututtuka na zuciya tun daga hasada, kyashi, bakin ciki, mugunta, irin waɗannan halaye marasa kyau wanda su duka wannan suna daga cikin amradul qulub, yani cututtuka na zuciya. Shi yasa Allah sai yake ce mana ba wani wanda zai tsira a gaban Allah subhanahu wataala illa man atallaha bi qalbin salimin. Yani babu wani wanda zai tsira a gaban Allah sai wanda ya je ma Allah da zuciya wacce take lafiyayya. Ai zuciyar da ta yi ƙoƙari ta yaƙi hasada, zuciyar da ta yi ƙoƙari ta fitar da kafirci da shirk daga cikinta, zuciyar da ta yi ƙoƙari ta soma ƴan uwanta abin da ta soma kanta. Domin abin da ke da haɗari, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa babu wata zuciya, babu wani rai da zai shiga aljanna idan akwai mithqalu zarra na kibr akan shi. Wa kibr kuma shi girman kai na daga cikin cututtuka wanda suke sun shafi zuciya ne kai tsaye. Kenan akwai buƙatar ɗan adam ya kullum ya zama yana binciken zuciyar shi, yana binciken ya halinta yake, me lafiyanta, shin tana cikin ƙoshin lafiya ko tana da matsala. To ita kuma zuciya, abin da ya shafi abin da cututtuka na zuciya, to likitan da yake maganin su, inda ake samun magungunan su shine wahayin Qur'ani da wahayi na sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan abin da ake magana a nan wurin shine dole zamanto dan adam yana ƙoƙarin caje zuciyar shi, yana ƙoƙarin binciken ayyukan shi, saboda ya zamanto wannan zuciyar tana samun kulawan da ya dace. Kamar yadda ka san aka jarrabi mutum da ciwo na zuciya, ita wannan tsoka din zai ƙoƙarin zai bi duk likitocin da zai iya bi, duk ƙoƙarin shi da zai bi don ya samu lafiyanta. To ita kuma haka nan zuciya a ɓangaren ma'anawi, domin zuciya tana nan akwai ɓangaren maddi, akwai ɓangare na ma'anawi. Ai akwai abin da yake tsoka ce ga ta nan kana ganin shi physically, abin da ake ganin shi a zahiri, sannan kuma akwai abin da ake ganin shi ba a ganin sa, wanda shine wannan wanda ba a ganin shine asali. Saboda wannan da ba a gani shi ke da alaka da abin da ake kira alamul uluwi, ita ce yake da alaka da ɓangaren Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi kuma ɓangare na maddi wanda yake na nama, wannan tsoka ɗin, shi ke da alaka da alamu sufli, ai abin da yake alamu na ard, na ƙasa, wanda fi nihaya idan mutum ya rasu nan za a mai da shi ƙasa ta cinye wannan zuciyar da duka jikin gabaki ɗaya. Shi kuma aikin kirki da aka yi shine Allah subhanahu wa ta'ala shi yake zuwa wurin Allah, kamar da Allah ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Yani hazihi taqwa wanda cike zuciya ita ce muhalli na taqwa, to shine yake zuwa wurin Ubangiji Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da wannan taqwa din yake ma mutum hisabi, da rashin wannan taqwa din ne kuma ake iya ma mutum uquba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sai Allah yake ce mana illa man atallaha bi qalbin salim, yani yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya da mutum ya tara ba su da wani amfani a wurin, abin da ke da amfani kadai shine ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala zuciyarka tana nan salima, ba ta da shirka, ba ta da kafirci, ba ta da kyashi, ba ta da cututtuka. Sai zuciya ta biyu ita ce zuciya wacce take kalbin mayyit, zuciya wacce take ta riga da ta mutu. Wannan ita ce zuciyar da ta cika da kafirci. Da Allah ya tashi siffanta su irin wannan sai ce fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. To mina zuciya sai ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To zuciya ta farko kenan. Ta biyu ita ce matacciya. Wannan zuciyar ta riga da ta mutu, ta lalace, ba ta da wani mazauni sai me? Fa innal jahima hiya al-ma'wa, yani wutan jahim shine wurin mazauninta, saboda ta biye ma son zuciyanta. Sai kuma zuciya ta uku ita ce zuciya wacce take marida, Zuciya wacce take mara lafiya. Ita zuciya mara lafiya ita ce zuciyar da akwai imani a cikinta da kuma sabo a cikinta. Rubama wani lokaci ma la'alla ya zamanto akwai imani a cikinta, kuma maybe har kafirci ma ya iya shigowa cikinta. Bi ma'ana ana samun me munawaba, wataran imani ya rinjaya, wata rana kafirci, ko kuma mu ce wani lokaci ta'a ta rinjaye ta, wani lokaci kuma ma'asiya ta zamanto ta take rinjayen wannan zuciya din. To wannan ita ce zuciyar da ake kira marida. To kusan galiban kuma mutane musulmai galiban zaka samu wannan zuciya ita ce suke fama da ita, ita ce suke rayuwa da ita. Wata ran ka gan shi akan aikin ta'a yana ta ƙoƙari, wata ran kuma ya fada cikin sabo. To haka shine wannan halin kusan shine mafi yawan halin mutane. Shi yasa da Allah subhanahu wataala ya tashi yin magana akan annafs, ya ambaci zuciya da yake malamai sukan haɗa cewa da nafsi da qalb kusan abu ɗaya ne, tattare da cewa an fi mai da nafsu ya zama tana da alaka da arruh. To kaga kuma arruh yana da alaka da zuciya kai tsaye mubasharatan. Da su suna kawo su ce maka da alqalb da annafs da alfu'ad, menene bambancin su? Za ga gabaki ɗaya magana mafi rinjaye duka abu ɗaya ne ake kiran shi, sai dai yana da sifat da yawa, kamar yadda shi Ibn al-Qayyim ya kawo, yake cewa duka abu ɗaya ne, sai dai ana kiran shi gwargwadon sifofin shi ne. Idan ana magana akan sifa ta kaza ne, to sai a kira shi da suna kaza. Ana magana akan wata sifa, sai a kira shi da suna kaza. Bi ma'ana kenan abin da zai kuma madaruhu wannan mudgha din, madaruhu ita ce wannan zuciya din. To a nan wurin shine sai suke cewa zukata sun kashi kashi, ko kuma shi ita nafs ya kasu kashi uku shi ma. Za ka samu Allah subhanahu wataala yana cewa akwai annafsul ammara, ta ce kenan kamar zuciyar da tafi zama da matacciya, tafi kusa da matacciyar zuciya, al'ammara bisu. Allah yana cewa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Yani galiban wannan zuciyar ita da'iman tana ingiza mai ita ne zai aikata ayyuka wanda suke na sabo, ya aikata aiki wanda Allah subhanahu wataala baya so. Ita ce wannan zuciyar da ake kira al'amara bisu. To bayan wannan ta zuciya al'amara bisu kuma, to za ka samu zuciyar da ake kira allawama, annafsul lawama. Wannan ita ma ita ce kamar yadda muka faɗa wancan marida ɗin kenan, mafi yawancin musulmai ita ce suka mallaka. Yani lokacin da duk ka ji ka aikata wani aiki na saɓo, ba mai ganin ka sai Allah da ya ganka subhanahu wa ta'ala, sannan ka ji abin ya dame ka, zuciyanka ta hana ka ka zauna lafiya, yani tana ta zargin ka, tana ta zargin ka, me yasa za ka aikata kaza, me yasa za ka yi kazan nan, me yasa za ka yi kazan nan? To wannan ita ake kira annafsul lawwama. Yani akwai saƙo na alkhairi a tare da ita, sannan kuma saƙo na sharri shi ma yana cikin ta. To duk lokacin da sharri ya rinjaya ka je ka aikata wani aiki, to idan ba Allah ya kiyaye ba, ba za ka iya bacci ba a wannan daren. Sakamakon me? Wannan ɓangaren imani shi kuma zai taso ya ringa itab naka, ya ringa zargin ka, ya ringa laumin ka, me yasa za ka aikata kaza, me yasa za ka yi kaza? Idan haƙƙin wani ne a hannunka, za ka je za ka kasa bacci, saboda ka tabbata Allah subhanahu wataala zai tambaye ka akan shi. To da haka zuciyanka nan, wannan mai wa'azi mai imani, ɓangaren haske na zuciyanka, to ba zai barka ka zauna lafiya ba, ya ringa tunatar da kai wannan abin fa da kai ka san ba daidai ba ne, wannan abin da kai fa ka san ba daidai, kuma ba za ka taba zama lafiya ba sai in har ka warware wannan matsala din. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam a wani hadisi yake ce mana al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihi an-nas. Yani Annabi ce at-taqwa ha huna, kamar zuciya, imani yana zuciya ne. Sai ke cewa al-ithmu ma haka fi nafsika, amma kaga shi zunubi shine ma haka, alhaka shine abin da yake sama kaikayi a ranka, zaka ta jin kaikayin abin, abin zai ta damun ka, me yasa na aikata kaza, me yasa na yi kaza, kai tsaki, kai ka rasa ina zaka sa kanka. Kuma maybe ma wannan zunubin da kai fa babu wanda ya ganka daga kai sai Allah subhanahu wataala, amma kai ka tabbata tun da wanda ya ganka daman shine ya hana, kuma shine mai hisabin, kasan cewa ba wannan ba matsira ba, wurin tsira ba ne. Tsiran shine a sami ya za a samu a halala wannan mishkila. Idan zunubi ne kai tsakaninka da Allah, ka ringa tuba kenan, duk hanyar da zaka bi ka tuba ka ringa yi kenan. Wannan ita ce annafsul lawwama, ta ringa zargin ka kenan, tana ta me yasa zaka aikata kaza, me yasa zaka aikata kaza. Sannan sai ki cewa ai wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattala alaihi an-nas. Abin da ake kira al ism shine abin da ya ringa maka kaikayi a ranka kuma baka so mutane su gani. Daga nan zaka fara tuntuɓa, zaka dinga tuntuɓan kanka, Yanzu wannan abin da na yi nan aka ce su wane su wane sun gani kan ya zan yi? Kai da kanka zaka gani hali ne da baka so wani ya san kana yin shi. Kaga daga nan cewa akwai wannan annafsul lawwama din tana maka wa'azi, tana gargadan ka akan cewa ka dawo cikin ne hayyacinka, kai ƙoƙari ka tuba daga wannan zunubin. To kasancewar mutum da mu ba masu mai ba ne, dole za mu ringa fadawa cikin wannan ayyuka din. To abin da ake so bawa shine ya zama to me ko da yaushe bainal khawf war raja, bainal khawf war raja, kuma da yawan tuba, da yawan tuba. Shi sa in muka lura hatta a ibadojin mu gabaki ɗaya za ka ga daga ka gama ibada Allah subhanahu wataala yana umartan ka ne kai istighfari. Hadisan Annabi sun tabbata, yani dubi aikin hajji, bayan duk wahalan da yake ciki da abin da aka gama sai aka ce fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikri aba'akum ka dhikri fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. هنا محل الشاهد، واستغفروا الله. Yani bayan kun gama aikin hajji sai aka ce muku ku yi istighfari. Subhanallah, yanzu aikin lada kai, amma sai aka ce maka kai istighfari. Bi ma'ana saboda duk aikin da zaka yi ba za ka iya yin shi zama 100% ba. To da haka magani shine kana gama kai istighfari. To kai ka san ko shakka babu duk lokacin da kai aikin ta'a kuma kai istighfari, to wannan shi zamanto ahra, shi fi zamanto kusa da ya saka ka zama mai takawa da tsoron Allah da kuma yin tawazu ma Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah subhanahu wataala kamar da Annabi ce ma tawaba lillahi ahad illa rafa'ahu Allah. Babu wani mutum da zai kaskantar da kai ma Allah subhanahu wataala face Allah subhanahu wataala ya daga darajar shi. Bi ma'ana duk lokacin da kai aikin da'a kar ka ɗauka cewa kai wani abu da ya kamata kai alfahari da shi. La, ka ɗauka cewa kai ba kai komai ba, kai ka ɗauka cewa ma asali fa wannan aikin zunubi ka je kai dan baka yi shi yanda aka ce kai ba. To wannan ne zai saka kai tawan istighfari. Shi kuma idan mutum ya yawaita istighfari to Allah subhanahu wataala zai yafe maka, sannan ya baka alkhairin da ba maganan aikin ka ake yi ba. Isa Allah ke cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yani sakamakon istighfari Allah subhanahu wataala zai gafarta muku, sannan kuma ya zuba muku da alkhairi, yursilis samaa alaikum midraran, sannan ya karfafe ku, wa yumdidkum bi amwalin wa banin, sannan ya karfafe ku da 'ya'ya da dukiya. Kenan istighfari ba abin da ke buɗe ma mutum sai kofi na alkhairi. Sannan haka muka gani idan mutum ya idar da sallah abin da ke fara cewa shine ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuma wanda shine haka sunnar Annabi alaihi salatu wasalam ta karantar da mu. Bi ma'ana ana so bawa ya zamanto bainal khawf war raja' da'ima. Yani Allah yana siffanta bayansa na gari da yake cewa su ne suke janye jikinsu idan dare yayi, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, sannan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne mutanen da idan dare yayi suke nesanta gefen jikinsu daga shimfiɗa, ai bi ma'ana su ne suke tashi su ta qiyamul layl. Bayan suna qiyamul layl nan ba sa jin cewa sun yi wani abu da za su ma Allah alfahari. La, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna kiran ubangijinsu suna masu tsoro kuma suna kwaɗayin rahaman shi subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ma masu irin wannan hali din alƙawarin cewa shi kuma zai amintar da su daga abin da suke jin tsoro, sannan kuma zai ba su abin da suke kwaɗayi na alkhairin shi. To abin da kullum ake buƙata zuciya ta zamanto tana cikin muraqaba na Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu wani abu da zaka yi na aiki da zai zamanto wani mukafa'a ko kuma ya zamanto ya daidai da ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba ma bayi. Sabba alaina wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai zuciya wacce take ta kuma radiya, yani an-nafsur radiya, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Wannan shine mafi kololuwan muƙami da bawa zai kai lokacin da zuciyar shi za ta kai ita ce kalbu salim. Yanzu ba ta umartansa sai da ayyuka na alkhairi da'ima, ba ta umartansa sai abubuwan da suke za su amfani shi. Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, sai ki cewa ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yani kamar Allah na gaya mana cewa waɗanda suka yi imani tatma'innu qulubuhum, zukatansu tana natsuwa ne da me? Da zikirin Allah.
Kamar kila wani zai tunani, to bayan zikirin Allah ma ana iya samun natsuwa a wani wuri? Sai Allah ce maka la, ala bi zikrillahi tatma'innul, kai ku saurara ku ji, da zikirin Allah ne kawai zukata suke samun natsuwa. Bi ma'ana duk wani abu da zaka je neman natsuwa ta hanyar shi wanda ba zikirin Allah ba, to zaka sha wahala ne. Dan Allah ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kaga kalmar makantan ta sake dawowa. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kansa ga barin zikirin, sai Allah ce fa inna lahu ma'ishatan banka, to a nan duniya zai rayu cikin kunci, zai rayu cikin ne kunci. Rubama wani zai iya fassara cewa to amma fa ga wasu wanda suke rayuwa a garbin nan, ƙasashen turan nan, suna da wadata. Amma abin da zaka tambaya shine, in kana so ka ji ka bi tarihin su, ka je ka tambaya ina ne aka fi samun mutanen da suke intihar, suke kashe kansu. Za ka shi yana da duniyan, in kuɗi ne kake ga zaton duniya yana da shi komai, amma yana jin duniyan nan kullum a cikin bank yake, yana cikin kunci, ya rasa gane menene ke damun shi. Akwai dan wani ba mu labari, yana tare da wani abokin shi, mutumin Rusiya ne, mutumin Rasha, babban likita ne. Sai ke gaya masa cewa yana da komai na duniya, shi yana da kuɗi, duk ƙasar da yake so tafiya yana tafiya, yani yana fantamawa, yana watayawa a duniyan nan. Sannan bayan haka kuma, tun da shi arne ne, ya ce duk matan da yake so a duniya yana iya samun su, yana iya kawo su, yana iya samun duk matan da yake so a duniya shi. Ya ce amma har yanzu zuciyar shi bata, yana jin akwai wani gurbi a zuciyar shi, ya rasa gane menene zai cike mishi wannan abin. Zai sha giyansa, zai sha cocaine, duk abin da ka sani zai sha saboda wai ya samu relief, ya samu sauƙi a rayuwa, amma ya rasa ganewa. To Allah cikin rahamarsa, ya wannan da yake magana da shi ɗin ɗaya daga cikin du'at ne, ɗaya daga cikin masu da'awa ne. Sai ke ce mishi, ai matsalar ka har yanzu baka gano makullin matsalar ka ba. Dandanan sai ya bar aiki ya dawo, ya ce mishi, to menene matsalar shi? Me yasa baya ya kasa samun nutsuwa? Duk abin duniya yana da shi. Sai ke shi kana da matsala a zuciyanka saboda baka da alaka da Ubangiji subhanahu wataala wanda ya halicce ka. Kai zauna yana tunani kamar ya bai da alaka. Ya ce na'am, wani addini kake yi? Ya ce shi bai da addini. Ta to kai kanka ya to wanda ya halicce ka, baka san akwai wanda ya halicce ka ba, kuma ya halicce ka ne don ka bauta mishi? To kai dai daga nan sai bahasi ya fara bincike, to yanzu ya za a iya samu wannan natsuwa? Allah cikin rahaman shi, wannan bawan Allah ya masa bayani. Ana nan bayan yan kwanaki, bayan yan watanni, kawai ya bugo mishi waya wata da yake cewa yana so zai musulunta nan. Da Allah ya haskaka ƙirjin shi da karɓar musulunci, to duk daga nan ba a daɗe ba, yan watanni zai rayuwar shi, yake cewa wancan gurbin da yake ji a ran shi nan ya rasa mai zai cike shi, yanzu ya samu natsuwa, yana jin shi yanzu a cike yake, bai jin wata matsala kwata kwata yanzu. Shi yasa in kana bibiyar mutanen da suke musulunta, musamman masalan America da sauransu, za ga dukkan mutumin da ya shiga musulunci galiban za ka gan shi ya fashe da kuka. In za ka tambaye shi, za ka zauna ka hira da shi, za ka sha mamaki, za ka ji ya gaya maka wallahi wata natsuwa ce ji a ran shi wanda bai taɓa jin irin ta ba. Za ka gan su da damar su, mutum yana kuka yana cewa menene yake, me yasa musulmai ba su gaya musu musulunci ba? Me yasa ba ku gaya mana, ba ku sanar da mu abin da ke cikin addinin nan ba? To wannan shine ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Saboda Allah subhanahu wataala ya halicce mu bayi. To fa bautan nan, sawa'un ka yi ta da zaɓin ka ko baka yi ta da zaɓi ba, kai bawa ne, zaka ci gaba da zama bawa, babu yanda za ka yi ka gushe, ka kauce mata. To kenan menene a nan wurin? Shine mutum ya zama to yana da basiran da zai ga bauta ma Allah a cikin yardan shi, a cikin son ran shi, a cikin wannan bauta ma Allah cikin son rai, bauta ma Allah cikin so, shi zai sa Allah subhanahu wataala zai sa ka samu yardan Allah, sannan kuma a daidai wannan lokacin ka samu sakamako a wurin Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah ke cewa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Duk wanda ya kasance a duniyan nan makaho ne, ai makaho na basira, to haka a lahira ma zai tashi makaho na basira. To kenan su waɗannan bayi na Allah subhanahu wataala suna haskaka ma mutane ne wanda suke kan bata, suna haskaka musu wanda suke cikin makanta, suna haskaka musu, amma fa ta hanya binurillah, ai da hujjoji da daga Allah subhanahu wataala. Sai ke cewa wa yuhyuna bi kitabihi al-mauta, sannan kuma suna rayar da matattu, ai bi kitabihi, yani da littafin Allah subhanahu wata'ala suke rayar da matattu daga cikin bayi.
Sai ce fahum ahsanan nasi hadayan, su ne wanda suka fi mutane manhaji wanda yake mai kyau, wa aqwamahum qilan, wa aqwamahum qila, sannan su ne suka fi mutane tsayayyar magana. Bi ma'ana waɗannan at-ta'ifa allati la tazalu ala al-haq, Allah subhanahu shi imam yana bayyana sifofinsu, su ne suke rayar da mutane wanda suke matattu. Yani ai bata a nan, mutuwa a nan tana nufin mutuwa wacce take ta zunubi, domin kamar yadda Ibn Kasir ya kawo dai a ƙarshe a cikin Suratul Mutaffifin, inda Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sai yana magana akan zuciya din, sai yake cewa ita zuciya idan mutum yana zunubi, yayi zunubi sai ta baki, in ka ƙara zunubi ta ƙara baki. Yace cewa yana zunubi, yana zunubi, ya taqallabu fi dhunub hatta tamuta alqalb. Yani idan ɗan adam ya ci gaba da dawo, ya ci gaba da dawwama akan zunubi, to yau da gobe, yau da gobe zuciyar za ta zama to ta mutu, ta koma wannan qalbul mayyit kenan, zuciyar da ba ta. Sai idan mutum ya kai wannan matakin, Allah subhanahu wataala ya kare mu, sai ya zamanto shi ya talazzadu bil ma'siya ne, yani zai kai matakin da shi sanda duk sanda yake zunubi daɗi yake ji. Bi ma'ana kenan sanda ya aikata wani zunubi, maimakon wannan annafsul lawwama din ta zarge shi, la, tana ƙara zuga shi ne, saboda yanzu shi ya gama lalacewa, zuciyar ta gama zama arran, ai ta riga ta yi dauɗa, zuciyar ta riga ta abin nan, tsatsa ta riga ta danna zuciyar, ta mata fenti. Shi sa hadisin da Imam Ahmad ya rawaito bi sanadin hasan yake cewa iza an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, iza aznaba abdun dhanban nukuta kanat nuktatan sauda. Yace idan bawa ya aikata wani zunubi, abin da ke faruwa shine sai wani bakin ɗigo ya ɗigo akan ne, akan zuciyar shi. Sai yake cewa fa in taba, idan ya tuba, to kanat suqila, sai zuciyar ta koma suqil. Suqila shine suka ce kaman sai ta koma lama'a, yani kaman ka ɗauki ƙarfe wanda yake mai tsatsa, sai a goge shi, a sa mai a goge ƙarfen, a mai da shi mai farinsa, kaga zai zo mutu yana walƙiya kenan. To shi zunubi abin da yake, abin nan istighfari take mai shi ita wannan zuciyan shine sai ya mai da ita fari sol, kamar yadda ka san zaka ɗauki fidda ka sa ta a cikin toka, ka sa ta a cikin burkan da ake wanke shi, in aka sa shi za ka ga ya fito yalma, zai fito yana kyalli saboda an wanke wannan dattin da yake jikin shi. To duk sanda bawa ya zunubi, in yi istighfari, abin da ke faruwa da zuciyan kenan. Idan kuma bai yi istighfari ba, fa in aznaba thani, idan kuma ya ci gaba da yin zunubi, sai me? Sai zuciyar ta ci gaba da baki. Duk lokacin da mutum ya aikata wani zunubi, sai wannan zuciyar ta yi me? Ta yi baki. Sai a bi ma'ana duk sanda ka aikata wani zunubi, sai a maka ɗigo baki akan zuciyarka. In ka istighfari, sai a goge a wanke ta. Idan baka yi ba, sai kuma mai ka sake wani zunubi, sai ta sake yin baki. To a haka dan adam in ba Allah ya bashi tawfiki ba, yana yi, yana yi, yau da gobe zuciyar har sai ta koma baki kirin. To daga lokacin da ta koma baki kirin shine sai ta koma yanda Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ai saboda abin da suke aikatawa na zunubi, to zuciyar ta koma, yani ta koma mai tsatsa, tsatsa ta riga ta zo ta danne ta, ta rufe ta, ba ta ganin alkhairi ta fahimta. Kullum abin da ta lahum qulubun la yafqahuna biha, yani suna da zuciya wacce ba sa fahimta da ita. To ƙarshe sai zuciyar ta mutu. Shi yasa sai malama ce wa yuhyuna bi kitabihi al-mauta. To waɗannan bayan Allah da suke tsaye akan da'awa, su da kyakkyawan usulubinsu da kyakkyawan da'awansu, tunda suna ɗaure kansu ko kuma suna riƙe da ka'idan faɗin Allah da faɗin Annabi alaihi salatu wasalam, bi ma'ana ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Su tunda suna bin wannan manhajin ne kenan, duk sanda za su yi ma mutane mu'amala, suna musu mu'amala ne da littafin Allah da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. To su kuma wannan su ne shifa. Yani Allah subhanahu wataala ya saukar da Qur'ani ne don ya zamanto mai shifa'un linnas, ya zama waraka ga mutane kenan. To duk tunda za a tunda dai gashi nan bi kitabihil mauta, ai da littafin Allah ɗin nan su kuma waɗannan malaman suke raya matattu, ai matattun da zunubi ya ne ya kashe, ai matattu waɗanda zunubi ya kashe, ba wai matattu wanda na'am daga sai sun mutu sun shiga kabari ba, la, ana nufin matacce wanda ke gashi nan rayayye ne amma matacce ne saboda zuciyar shi ta mutu, ba ta ganin munkar, Ta guja, ba ta ganin abin kirki ta aikata. Sannan sai shi fahum ahsanan nasi hadiyan, sannan kuma su ne suka fi mutane kyawun manhaji, yani manhajinsu da suke tafiya, matafiyarsu ita ce tafi kowace matafiya kyau, saboda suna mai suna nan suna sun ɗaura kansu da littafin Allah da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, yani suna iya ƙoƙarin su kasu fita daga kai, yani ala basiratin. Kar mu manta wannan aya din, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, ay ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. To wanda ya zamanto ya rabbata kanshi, ya ɗaura kansa akan wannan manhajin yake tafiya, to da ikon Allah zai zama likitan da al'umma za ta dinga samun waraka a hannun shi. Cututtuka na zuciya da yake damun al'umma, matattu da zunubi ya riga ya kashe musu zuciya, to wanda ya riko da wannan manhaji na Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi mana ya riko da manhajin da Alqur'ani ya karantar da mu, to zai zamanto mutum likita ne da zai iya ba da magani matattu su tashi, zai iya ba da magani wanda muke makaho ma ya warke. Amma ana nufin matacce wanda yake ma'anawiyan, wanda zuciyar shi ta mutu, haka nan kuma makaho wanda yake basiransa ta toshe. Sannan kuma wa aqwamahum qila, sannan su ne suka fi kowa, suka fi mutane tsayayyen zance, saboda zancen su shine mai faɗin Allah, faɗin Annabi alaihi salatu wassalam. Shi Allah ke cewa wa man ahsanu min Allah haditha wa man ahsanu min Allah qila. Duka wannan ana nufin duk wanda ya riko da wannan, to za ka ga maganar shi da'iman tana tafiya akan me? Faɗi na Allah subhanahu wataala, faɗi na Annabi alaihi salatu wassalamu, wa man ahsanu min Allah qila. Sai malai ci gaba da cewa fa kam min qatilin li iblis qad ahyau. Waɗannan mutanen da yake magana akan su, ɗan ta'ifatul mansura alladhina la yadhurruhum man khadhalahum, ya ce fa kam min qatilin li iblisa qad ahyau, ya ce yo nawa ne daga cikin matattun da Iblis ya kashe, yani Iblis ya ci nasara ya kashe shi, yanzu zuciyar ta mutu, amma da uslubinsu da hanyar da suke bi na cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, sai suka ne suka raya wannan zuciya din. Wannan mataccen da Iblis ya kashe ya gama da shi, kamar yadda muka faɗa, ya kashe shi ta fiskan ma'anawiyan, yani ya mai da shi cikin zunubi kan yanzu shi bai da aiki sai zunubi. To waɗannan bayan Allah da Allah subhanahu wataala ya tada su a cikin al'umma, kuma la yazaluna fiha, su da wannan aiki da suke yi da iltizamin su da manhaji na Allah subhanahu wataala da Annabi alaihi salatu wassalam, to suna rayar da me? Matattun da Iblis ya kashe. Wa min balin jahilin, kuma sukan haka nan wanda yake ya bata, kuma jahil, wanda yake jahili ne, la ya'lamu tariqa rushdihi, wanda bai san hanyar shiryan shi ba, qad hadahu. Ai kamar kuma yo nawa ne mutumin da ya bata, wanda ya jahilci hanya ta tsira, su waɗannan bayan Allah ɗin suka nuna masa hanya, suka shiryar da shi. Ai la ya'lamu tariqa rushdihi qad hadaw, bai san hanyar shiryar shi ba, amma suka shiryar da shi ya dawo kan hanya ta shirya. Wa min mubtadi'in fi dinillahi bi shuhubil haqqi qad ramawhu jihadan fillahi wa ibtigha'a mardatihi. Yace wa min mubtadi'in, yo nawa ne daga cikin mutanen da suke kirkira akan a cikin addini, mutanen da suke kirkiran bid'a, wanda mun sani hadisi ya tabbata, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, ay mardudun alai. Sai malik ya cewa nawa ne daga cikin mutanen da suke sun sha bid'a, bid'a ta mamaye su, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, bi shuhubil haqqi qad ramawhu, su waɗannan mutanen da suke kan ta'ifa mansura, ay ta'ifatun alal haqq, suka jefe su, ay qad ramawhu bi shuhubil haqq, suka jefe su da shu'la, ai bakin wuta. Amma wani irin bakin wuta? Na gaskiya. Yani suka ashuhub shine bakin wuta wanda yake zai kama, za ka gan shi kamar a sama, irin ila tauraro da take ballewa nan da Allah yake cewa fatba'ahu shihabun thaqib. Duk lokacin da aljanu suka je satan magana, suka je don su je a sama su ji abin da ake umarnin da ake bayarwa, tun daga bayan aiko Annabi alaihi salatu wassalam kenan, za ka ga irin wannan tauraron suna tsinkewa su je su same su. To wannan shine shuhub. To asali a Larabci shuhub kuma yana duk wani bakin wuta, kamar ka ce ko kendir ne, amma galiban na itace, wanda yake irin an kunna wuta tana ci tana Itace, to ɗaga ta da zaka yi, wannan bakin wutan shi ake kira shuhub. Shi yasa Annabi Musa yake ce ma, iz qala Musa li ahlihi inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun. Yace ya hango haske, to ku zauna, barin je, me yiwa ya zo muku da wani garwashin wuta da za ku ji ɗumi, ko kuma ya zo musu da bishihabin qabasin, shine zo musu da wani harshen wuta ko kuma bakin wuta na itace, ta yadda za su iya haskawa su ga hanya, suna cikin duhu. To da ya hango wancan hasken wutan, shi ce to bari ya je, maybe ya samu musu dan wani abu da za su iya haska hanya, shine shuhub din, ko kuma ya samu musu garwashi da za su iya gasa jikinsu saboda sanyi ya dame su. To bayan ya isa wurin kuma, falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuk. Da ya je sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi magana, da ya je sai ya ga ba irin wutan da yake zato ba ne. Almuhim a nan wurin shine shuhub. To su waɗannan wanda suke kan ta'ifa ta tsira din, malamin sifanta su da cewa suna jifan yan bid'a da ne da harshen wuta, shine shuhubul haq, amma fa na gaskiya, ba wai harshe, ba wai wutan wuta suke ɗauka su jefi mutane da ita ba, a'a, gaskiyar da suke riƙe da ita gaskiya ita ce wannan kamar harshen wuta malam ya mata ya kwatanta ta da ita. Me yasa suke wannan? Sai ce jihadan fillah, suna yin haka ne saboda taimako ko kuma jihadi wanda yake fi sabilillah, na don Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba kuma, me yasa suke wannan? Wabtigha'a mardatihi, da kuma neman yardan Allah din subhanahu wa ta'ala, wa bayanan li hujajihi ala alamina wa bayyinatihi. Suka ce suna yin haka ne wa bayanan, domin su bayyana, domin yin bayani, li hujjajihi, akan hujjoji nawa na Allah subhanahu wa ta'ala, alal alamin, ga talikai ga baki ɗaya, wa bayyinatihi, da kuma dalilai da ayoyi na Allah din subhanahu wa ta'ala. To me yasa suke wannan aikin? Me suke kwaɗayi? Sai Allah sai kuma ce wa talaban lizulfa ladaihi wa naili ridwanihi. Sannan suna yin haka ne talaban lizulfa, neman kusanci zuwa ga Allah. Mun tuna abin nan, mushrikan Makka suna cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Zulfa shine neman kusanci. Allah subhanahu wa ta'ala, wa uzlifatil jannatu ay qurribatil jannatu lil muttaqin, ga masu taqwa. Yani ai muna yin haka ne zulfa, don neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da qurba, yani mutum ya zama yana kusa da shi, kuma wa naili ridwani, saboda mu samu yardar shi subhanahu wa ta'ala, wa jannatihi, da kuma samun aljannar shi madaukakiya. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin su. Sai ce faharibu fillahi man kharaja an dinihi. Sannan faharibu man kharaja an dinihi, ai suka yaƙi wanda ya fita daga addinin Allah alqawim, wanda yake miƙaƙƙe, wa siratihi almustaqim, da hanyar shi wacce take miƙaƙƙiya, ai fillah, saboda neman yardan Allah. Yani kamar akwai taqdim da ta'khir. Faharibu, suka yaƙa, man kharaja an dinihi alqawim, wanda suka fita daga addinin Allah wanda yake miƙaƙƙe, wa siratihi almustaqim, da hanya wacce take miƙaƙƙiya ta Allah subhanahu wataala. Me yasa suka yi wannan? Fillah, saboda neman mai yardan Allah subhanahu wataala. Allazina aqadu alwiyatal biɗa, su aka yaƙa shine ce mutanen da suka, alwiya ita ce tuta, kamar tuta wanda take ta biɗa, mutanen da suke, shi yasa malamai sukan bambanta dan biɗa wanda yake ƙaramin dan biɗa ne, wanda yake shi kiran shi ake, bai ma san me bid'an ba, da kuma wanda yake kira zuwa ga biɗa, wanda yake shi malami ne, ya santa kuma yana bata kariya, yana yaɗa ta. To malami wanda yake yaɗa biɗa su ake kira da wanda suke aqadul alwiyatal biɗa, waɗanda suka kulla tuta ta bid'anci suke kare ta. Wa atlaqu a'innatal fitna, sannan suka bayyana zahiri na fitna. A'inna shine abin da ke zahiranci a filin shi, zahiratul fitna, suka fitar da zahiri na fitina, domin babu fitina da ta kai mai yaɗa biɗa da dalala a cikin mutane. Kisa da Allah subhanahu yake cewa wal fitnatu ashadd min al qatl. Yani subhanallah, Allah subhanahu wataala da yake hazzara mutane akan shirka sai yake ce mana wal fitnatu, ai a nan wal fitnatu ashadd min al qatl, ai shirka ta fi zama fitina akan kisa. Saboda kisa ƙarƙashin sa shine in mutum an kashe shi a duniyar nan, ya rasa yaran shi ne na duniyar nan. Kuma dama ita rayuwar da muke a nan, sawawan an kashe ka ko ba a kashe ka ba dai, ba za ka wuce walam yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan rai, duk wata rai da take akan doron ƙasa, idan lokacin ta to ba za a ƙara mata minti ɗaya ba.
Kuma ba za a rage mata ba, yani ba za a cira daga lokacin ta bai ba a ce ta mutu yanzu. Haka nan kuma ba za a ƙara mata ba in lokacin ta yayi. Kenan shi kuma masifar mutumin da ya jefa mutane cikin bid'a, shi yasa malamai suke cewa albid'atu ahab, ita bid'a ita tafi soyuwa a wurin shedan akan ma'asiya, akan zunubi. Mai dalilin su? Suka ce shi dan bid'a mai kirkira a cikin addini, shi yana ɗauka yana yin wannan bid'an ne saboda neman kusancin Allah subhanahu wataala. To kaga wanda yake yin abu ne ya san cewa shi yana ganin kusanci yake zuwa, kusanci yake nema da zuwa ga Allah subhanahu wataala, to yaushe zai tuba? Sai dai ya ƙara. To amma wanda yake yin zunubi, duk wanda zaka same shi yake yin zunubi, ya tabbata in ka zo ka samu mutum yana zaune yana shan giya, kana mishi magana ya san me wannan, ya san wannan sabo ne. Bal ma in ka mishi magana ka ce wani kam amma wani abin fa ka san ba ke gashi kai, dan Allah kuma na addu'a dai Allah ya shirye mu, Allah ya yi mana. Bi ma'ana shi ma ya yarda cewa me wannan ba abu ba ne mai kyau, kuma yana neman Allah ta'ala ya shirye da shi ya bar shi. Amma wanda ka zo ka same shi yana zaune yana buga mindirinsa, yana kishin kiɗa, yana abubuwa na bid'an shi addini, in ka zo ka mishi magana farko ma shi yanzu bai yarda cewa zunubi yake ba, yana ganin aikin lada yake. To wanda ke aikin lada kuma to shi zai bari? Sai dai ƙoƙarin karawa. To wannan shi tace shi sa aka ci ita bid'a ita ta fi soyuwa a wurin shedan akan ma'asiya, saboda mai ma'asi zai iya tuba, amma mai bid'a zai wahala ka gan shi ya tuba in ba wani tawfiki na Allah ba. Domin akwai wanda da gaske suna yin bid'an, sun samu kansu a cikin ta, amma gaskiya suke nema, yani da gaske addini suke yi. Shi yasa duk ran da gaskiya ta bayyana musu cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne, kuskure ne, to zaka gansu cikin gaggawa suke barinta su karɓi gaskiya. To waɗanda suke da wannan halin ne, to Allah subhanahu wataala baya tozartar da bawansa wanda yake da gaske addini gaskiya yake nema, face Allah ya nuna masa gaskiya in yana buƙata ya ɗauka. Ƙarshe kuma galiban wanda yake neman gaskiya ɗin zaka ga yana mai karkata ya karɓe ta. Amma wanda yake daman shi yanzu ba wai damuwar shi a gaya masa gaskiya cewa a wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne, shi yanzu yana ganin cewa yana da tabbas wannan abin da yake kai fa shi fa shi ne, babu wani abu da zaka zo ka gaya mishi. Ko da komin hujjojin da suka taru a gaban shi, kuma komin fahimtar da ya ma hujjojin, to ba zai iya sallama ba, sai ga shi zai tafi akan wannan abin da wajadana aba'ana kazalika yaf'alun. Yani hujjan da zai gaya maka kawai, babban dalilin da zai gaya maka shine haka muka tashi muka ga iyaye da kakanni suna yi, don haka haka za mu ci gaba da yi. Wanda haɗarin da ke cikin wannan shine ba mamaki ka tashi ka samu kakanni da iyaye suna yi, su kakanni da iyaye kila hujja bata zo musu ba. Maybe Allah subhanahu wataala cikin rahaman shi in ya ga dama ya musu rahama da jahilci da suke fama da shi, basu wannan risalan bata isa musu ba. Amma yanzu kai da risala ta zo maka fa kai kake cikin haɗari, domin yanzu kai an yanke maka hanzari, an yanke maka uzuri. Me zaka gaya ma Allah? Zaka ce masa baka ji ba ne? Zaka ce masa baka sani ba? Ba ka iya gaya masa haka ba, domin kai ka san kaji kuma ka sani. Kenan abin da yake faruwa shine yanzu kai an riga an yanke maka ne uzuri, babu wani abu da zaka faɗa ma Allah subhanahu wataala. Sai malai ci gaba da magana yake cewa wa khaliful kitaba, sannan kuma bayan sun shelan bid'ansu sun bayyana ta a cikin duniya, kuma suka saba ma littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Kai واختلفوا fil kitab, yani bayan sun saba ma littafin jumlatan, sannan kuma a cikin shi littafin ma'e suka sake me zai samar da saɓani, suka sake sassaɓa. واختلفوا fil kitab, sannan a cikin littafin ma suka sake sassaɓawa. Ba yani jumlatan sun saba ma shi littafin, sannan kuma a cikin shin ma wannan shine da Allah yake cewa minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Sai ce fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Shuf, ya ce maka wa atlaqu a'immat alfitna. Kaga sai Allah ya siffanta masu bin alladhina yattabi'una ash-shahawat yattabi'una ma tashabaha, sai ce ibtigha al-fitna. Kamar malam ya iktibasin wannan kalman da ya ce mutanen da suke bayyana bid'a suke bayyana fitina, ay fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha al-fitna wa ibtigha ta'wili, cewa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kenan mutumin galiban mutanen da suke fadawa cikin bid'o'i, musamman du'at na bid'a, to zaka samu irin wannan abin shi yake kwasan su. Maimakon ga abin da yake muhkamat zahirinsa a fili, kowa ya zahirinsa a fili, amma ba za su gani ba. Abin da zai faru shine sai su ta bibiyan Abin da yake shine mai mutashabihat, abin da yake shine mai wanda yake karkatacce, ba za su iya bin abin da yake miƙaƙƙe ba. To a irin wannan yanayi sai malam yake magana cewa su ne masu bibiyan fitina, sannan suke saba ma littafi, sannan ce wattafaqu ala mufaraqatil kitab. Kai bayan ma saba wa shi littafi din, sannan kuma kamar sun yi ittifaqi ma akan me mufaraqatil kitab, akan barin shi littafi din. Bayan kuma sun yi bar littafi din, sai ke cewa wa nabadhuhu wara'a zuhurihim, kai sun yi ma jifa da shi a bayan su ne. Wartabaw ghayrahu anhu badila, sannan kuma kai sun ma yarda da wani littafin a matsayin ya zamanto shine mai canji maimakon ya zamanto shine littafin da za su bi. Ai kamar malam yana cewa bayan sun yi watsi da shi littafin Allah din, bayan sun bi ayoyi wanda suke mutashabihat, sannan sai suka yi ittifaqi akan ala mufaraqatil kitab, kai suka yi ittifaqi ma akan rabuwa da shi littafi din. Wa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sannan suka yi jifa da shi a bayan su. Bayan sun yi wannan hakan ma bai ishe su ba, wartadaw ghayrahu anhu badilan, sannan ma kai suka yarda suka amince ma wani littafin ma shine yafi a gare su, sannan sai ya zama to shine abin canji a gare su. To haka nan malai ci gaba da tafiya, haka nan malai ci gaba da bayani akan abubuwa da su waɗanda suka yi riko da manhaji na bid'a suke tafiya, ta yadda suke canza abubuwan da ya kamata su tafi a kai, suke ɗauko abin da ba shi aka umarce su su bi ba, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓa face abin da ya umarni a yi. Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓa sai abin da ya amince da shi, domin ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ina ganin insha Allah za mu dakata a nan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Me yake faruwa da abun kan?